ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله، تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, 'yan uwa, dukkan yabo da godiya suka tabbata daga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan rana mai albarka. Ubangiji da muka ranar Allah ka sa Qur'ani ya cece mu. Allah ka sa ranar kiyama Allah ya mu cikin ahalinsa. Allah Ubangiji dukkan kula da kuma masu kuma Allah ka ba mu shi. Za mu fara buɗe taro da addu'a daga bakin Maulana limamin wannan masallaci mai girma, Malam Karibu, ɗan gidan babban malam, Malam Ibrahim, jikan malam kaka, Malam Abubakar Ramadan, zai buɗe mana taro da addu'a don neman albarka. Malam Karibu, bismillah.
Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka, Allah ya ƙara albarka.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Haka matsala Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ilimi da hasken makaranta. Sai jawabi na biyu na gaba, za mu saurari jawabin maraba daga bakin shugaban ɗalibai mai barin gado, Shehu Isa Ishaq, ya zo ya zai mana jawabin maraba a madadinsa da ɗaliban makaranta. Malam Shehu, in ka shirya, bismillah. Kana kusa shi.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين حمدا يفوق ويعلو ويفرض حمدا حامدين رب الأولين والآخرين، حمدا يكون له رضا ولنا حفظا وذخرا عند رب العالمين. الرحمن الرحيم الذي دحا الأقاليم واختار موسى الكليم وأحيا العظام الرميم وسمى نفسه الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم، إياك نعبد وإياك نستعين، نستعين بالله على كل حاجة من أمور الدنيا والدين. Muna yi wa 'yan uwa, hususan ɗaliban shababu waɗanda suka daina zuwa, na gansu birjik yau. Ubangiji Allah isa sun dawo, Allah ka dawo mana da su. An buɗe wani fage na hadda Alƙur'ani, Allah isa su shiga cikinsa, Allah idatar da mu da mu da su baki ɗaya. Allah muna godiya, duk baki da suka zo, inda suka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya mana albarka, Allah isa mu gama lafiya. Malamin namu Allah ya ƙara masa jangora, Allah ya ƙara masa jangora. A ƙarshe ne wa kowa godiya. Ubangiji, akwai a cikin wanda aka yi sauka ta ɗaya da su, akwai wanda aka yi ta biyu da su, akwai wannan sauka ita aka yi da su, akwai kuma yanzu wannan da za mu koma insha Allah ita ce wacce za a yi da su. Allah Ubangiji ka azurta mu da ni aka yi ta ɗaya har zuwa ta shida. Ubangiji Allah ya sa ta bakwai da mu za a yi. Allah ya mana albarka. Yan uwanmu da yawa sun rasu, mun yi rashi ko a cikin azumin nan akwai wanda sun ci burin za a yi da su, amma Allah bai sa an yi da rayukansu ba, amma ruhinsu mun san Allah ya daina nan. Allah ya saka musu da alhairi, Allah ka maimaita mana. Malamin Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara masa jagoranci, malam kuma Allah ya jaddada rahama, Allah ya gafarta masa. Cikin rashin da muka yi a cikin iyayen namu, ita uwar gidan malamin namu ta rasu, wacce alhamdulillah mu mun san abin da ta yi wannan makaranta. Allah ya gafarta mata, Allah ya mata sakamako da rahaman nan tasa, Allah ya kula da bayanta, bayanta da bari, Allah Ubangiji ka gafarta musu. Na'am. Ubangiji Allah ka yi wa ‘'ya'yansa albarka, Allah ka yi masa jagoranci. Kuma yanzu muna ɗaya daga cikin, akwai ɗaya daga cikin wanda ake fama da larura, Allah ka ba da lafiya. Akwai ɗalibanmu da yawa da ba su da lafiya, amma ga su sun zo. Ubangiji mun gansu da yawa marasa lafiya, muna yi musu addu'a su zo malam, to sun shigo, Allah ya ƙara musu lafiya. Akwai ɗaya Ali wanda ya kare, mun ce da yanzu za a kawo shi, mun ce ka a kawo, gurin ya cika. To shi ma Allah ka kare shi da lafiya. Ina asibiti amma ya fito, kuma da fito kafar da karaya, Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Ya damu yanzu mun ji labarin yana kuka, an ce dai ya haƙuri. To Allah ya saka da alheri, Allah ya maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ƙarshe ina tambaya, kun yadda ita ce ta ƙarshe in rita ko in ci gaba?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah. Yanzu za mu saurari jawabin yadda aka gabatar da sauka da kuma yadda za a gabatar da karatu na gaba daga bakin Maulana. Okay, yanzu karatu na gaba shine yanda aka gabatar da sauka da kuma yanda aka gabatar da karatu na gaba daga bakin Maulana Sheikh Malam Mujtaba Dr. Ibrahim Abubakar Ramadan zai mana jawabi yanzu.
Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ine wa wato babban halifanmu, uba kuma malaminmu, Sheikh Abdulkadir Abubakar Ramadan, da kuma babban malaminmu wanda ya koyar da mu, a Sheikh Dr. Awal Shawish, da manyan dattijan wannan unguwa, Sa'ad Abdullahi na Abba, da Malam Karibu Limam, da 'yan kwamitin Shababul Qur'an Murattal, da shugabannin gidaje, da dukkanin 'yan uwa da 'yan uwana ɗalibai, ine mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda sakataren kwamiti shine Malam Faruk Bamalli Nuhu ya nemi ne bayani yadda aka gabatar da wancan karatu da kuma wanda za a yi na nan gaba. To, yadda aka gabatar da wancan karatu, 'yan uwa sun sani.
To amma ina ganin in nayi haka ban yi adalci ba idan ban dan faɗi kuma yanda shi wanda ya assasa wannan alheri ba. Mu tunatar da juna game da irin batutuwa da yake yi a irin wannan munasaba, sannan kuma faɗi shi kuma irin yanda ya assasa wannan gagarumin alheri. Mun sani cewa duk lokacin da irin wannan munasaba ta zo, malam yana faɗa mana wannan makaranta tushenta yana farowa daga abin da tarihi ya iya kiyaye mana, shine daga Sheikh Yaqub, wanda Sheikh Yaqub wanda malami ne masanin Alkur'ani, masanin ilimi, wanda ya zauna a wannan gari na Kano tun kamun zamanin Usman bin Fodiyo, domin tun shekara ta 1790 zamanin sarkin Kano Dabo. Wannan malami kusan tushen wannan abin yana komawa gare shi ne, wanda ya ba wa addinin Musulunci hidima har abin ya zo ga ɗansa Muhammad, wanda ake masa laƙabi da Kada, Muhammad Kada, har zuwa kan Malam Suleiman, har zuwa da kan Malam Suleiman, har zuwa kan Sheikh Ibrahim wanda shine mai suna Ramadan, har zuwa kan Malam Abubakar, har zuwa shi kuma Malam Ibrahim Abubakar Ramadan. Malam Ibrahim Abubakar Ramadan wanda shine ya ƙoƙarin yayi ya bi tafarkin magabatansa wajen koyar da al'ummar musulmi Alkur'ani da addinin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a gurguje malam bayan gudunmawa da ya baya a gurare da dama ya yi ƙoƙarin koyar da Alkur'ani a ƙofar gidansa lokacin da ya dawo gidansa na nan da lungu, wanda ya fara wannan ƙoƙari da wasu daga cikin ɗalibai wanda alhamdulillahi har yanzu wasu suna da rai, mafiya yau su sun koma ga Allah. Akwai irin su Malam Ali Shawish yana nan da rai, akwai irin su Alhaji Abdullahi na Abu yana nan da rai, ga kuma ɗan uwansa Malam Abdulkadir Abubakar Ramadan, ga kuma irin su Alhaji Aminu Musa, irin su Aminu Musa suna nan da rai, da sauransu waɗanda ba zan iya ambata su ga baki ɗaya ba, wanda wasu da yawa sun koma ga Allah. Wannan karatu malai karatu da yake da yamma yake faɗar wasu surori na Alkur'ani kamar Tabarakal ladhi bi yadihi mulk, da ita aka fara koya wa ɗalibai, ya koya musu Tabarakal ladhi domin su dinga yin ta saboda fadala da ta zo. Daga nan aka karanta surat Yasin, aka karanta suratul Waqi'a. Daga nan yan uwa aka yi muka ce to a karanta sabbi, a yi hizbi guda saboda yan uwa su sami ingantaccen karatu a gurin sallah. Malam yayi izu ɗaya, nan kuma aka zo izu 2, aka yi suratul Naba. Wannan shine mafari. Daga nan kuma sai aka ɗauko abin gaba ɗaya tun daga Bakara, wanda malam ya fara wannan aikin tun wajejen shekara, wato shekara ta 1982 zuwa 82, wanda daga nan ne aka ɗauko wannan karatu tun daga Bakara, ana yi ana yi. Malam yana yi da ruwaya Hafsu, wani lokacin in ya gama sai kuma ya karanta sau ɗaya da ruwayatu Warsh. Malam an yi sauka ta lokacin da malam ya fara wannan karatu, ganin an yi yawa shine tun ana yi a ƙofar gidansa, abu kuma ya burin ƙasa har ƙofar gidan makota, har ma ya kasance tsakanin magariba zuwa isha, kai ma ka san nan lungun nan ba zai iya wucewa ba, za a iya wucewa ba. Aka yi gidaje Nafi'ul Madani, Abu Amr al-Basri, Ibn Kashir al-Shami da sauran gidaje wanda malam yayi.
Aka yi gidajen mata, mata a soraye, gidan Khadija, gidan Aisha, gidan Hafsa, gidan Saudatu, da gidan wata baiwa Allah, da gidan Ummu Salama, da kuma ta ashahida Ummu Waraka, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah. To malam haka ya dinga wannan karatu. An yi sauka ta farko a shekara ta 1102, shine sauka ta farko da malam yayi, wanda ya daidai da shekara ta 1992. Kaga an yi sauka kenan. Da aka yi sauka aka ƙara juyowa. Kaga da an yi karatun izu 2, aka zo aka ce to a karanta Kur'anin kowa ya iya. To amma yau wasu suna zuwa, wasu suna zuwa, saboda dole aka kuma jiyo da sauka. Aka a ranar Lahadi 12 ga watan Safar, shekara ta 1419, wanda ya daidai da ranar 7 ga watan 5, shekara ta 1998 miladiya. To a nan ne aka kuma yin sauka ta biyu. A nan ne aka kuma yin sauka ta biyu. Malam ya juyo da sauka ta uku a shekara ta 1426, wanda ya daidai kuma shekara ta 2005. Malam sai da ya sauka har guda uku. Kuma wannan saukan karatu ake yi tun ana aya biyu, aya uku uku, aya hurhudu. Bayan an yi sauka ta uku, malam ya juyo da sauka ta huɗu. Kuma kowace sauka tana da wani tsari wanda ya ɗan sha bamban akan na gaba da ita. Ba za mu yi dogon saboda lokacin yana da lokacin namu ƙurarre ne. Da kowace sauka sun yi bayani yadda aka gudanar da ita. Malam a sauka ta huɗu wanda malam yake yi, ya ɗauko da tsarin bayan an koyar da karatu da ruwayatu Hafs, zai karanta su ɗaya da ruwayatu Warsh, ya karanta su ɗaya da ruwayatu Qalun, ya karanta su ɗaya da ruwayat Hafsu Duri. Abinda ya sa malam yake yi da wa'annan ruwayoyi guda huɗu, domin su ne ruwayoyin da suka fi shuhura a duniya. Su ne ruwayoyin da za ka iya zuwa wani gari ka ga wannan garin ba su san wata ruwaya ba in ba wannan ba. To shi galibi malam sai yake gani cewa wa'annan guda hudun duk ɗalibai su san wani abu daga cikin wannan. Idan mutum ka tashi ka je ƙasar Libya ka ji ana Kanunu, to ba za ta zama bako gare ka ba. Idan ka tashi ka je Sudan ka ji ana Hafsu Duri, ba za ta zama bakuwa gare ka ba. Idan kuma kana yawo a sauran garuruwan Afirka, musamman Nigeria da sauransu, ka ji ana Warshu, ba za ta zama bakuwa gare ka ba. Shi yasa malam yasa wa'annan ruwayoyin baya canja su. To amma duk da haka kuma a wannan sauka ta huɗu sai kuma yake in yayi sai kuma ya karanta da ƙira'ar Aliyul Kisa'i, ƙira'ar Aliyul Kisa'i. To a wannan ta hudun haka yake, yana cikin ta huɗu Allah yi masa rasuwa ranar Litinin 27 ga watan 5 shekara ta 1429, wanda ya daidai da 2 ga watan 6 shekara ta 2008, wanda shine malam Allah ya masa rasuwa. Ya sannan yana Suratul Tauba a sauka ta huɗu da ya ɗauko ta, wanda yake yin riwaya Aliyu Kisa'i a ƙarshe. Ayar da malam ƙarshen karatun malam na ƙarshe a cikin Suratul Tauba, aya ta 104, alam ya'lamu anna Allaha huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqat wa anna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Allah ya ce, shin ba su sani ba ne cewa Allah shi ke karɓar tuba daga bayinsa, yake kuma karɓar sadakoki, kuma lalle Allah shi ne mai yawan karɓar tuba, mai yawan rahama. Ita ce addu'a da malin ya koma ga Allah. Ayar da na ci gaba ita ma munasaba ce ga, ita ma tana da munasaba ko tana ƙauna ga abin da wannan bawan Allah ya yi. Domin ayar gaba da muka tashi Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum. To bayan malam Allah ya karɓe shi, to Allah ya kaddara aka ce na ci gaba da karatu wanda muka fara wannan karatu ranar Laraba, 6 ga watan 6, shekara ta 1429 miladi a hijiriya, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 11 ga watan 6, shekara ta 2008, wanda mun ci gaba, na ci gaba da wannan karatu a irin da tsarin da malam ya ɗauko. Mu koyar da karatu da ruwayata Hafs, a biya da Warshu, a biya da Kalun, a biya da Hafsu Duri, a ƙarshe a biya da ruwayar ƙira'ar Aliyu Kisa'i, sannan a yi bayanin ƙira'o'i. To wannan tsari da malam ya ɗauko, Allah ya ƙaddara aka cika sauka ta huɗu a ranar 17 ga watan 10, shekara ta 1433 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 4 ga watan 9, shekara ta 2012. Wannan shine aka kammala sauka ta huɗu wadda malam ya ɗauko. Bayan wannan aka juyo a ranar Asabar 22 ga watan Shawwal, shekara ta 1433, wanda ya daidai da 8 ga watan 9, shekara ta 2012, aka juyo da karatu na biyar. Karatu na biyar, amma na biyar ɗin nan shi kuma maimakon ƙira'ar Aliyu Kisa'i sai muka ɗauko ƙira'ar Ibn Kathir al-Makki, wanda shi ma har Allah ya sa aka yi sauka a 15 ga watan Muharram, shekara ta 1440, wanda ya daidai da 25 ga watan 9, shekara ta 2018. A ranar Asabar 19 ga watan Muharram aka a shekara ta 1440 ɗin nan aka juyo da karatu na shida, wanda shi ne muka yi sauka yanzu. Shi kuma sai muka ɗauke ƙira'ar Ibn Kathir, sai mai da Hafsu, ƙira'ar da ake koyarwa, sannan a karanta da Warshu da Kalun da Hafsu Duri, sai kuma aka karanta da ƙira'ar Ibn Amir Ashami, ƙira'ar Ibn Amir Ashami. To in an karanta kamar yadda dama kuma aka saba, ban yi bayani a baya ba, bayan an yi karatu malam yana faɗa bayanin tajawidi, bayanin kira'o'i, wani lokacin hadda bayanin ma ar-rasmu, sai kuma a yi fassarar waɗannan ayoyi, a yi fassarar waɗannan ayoyi da kuma irin hukunce-hukunce da abubuwan za a amfana abin da ayoyi suke koyar da mu. To haka gashi da muka ɗauko wannan sauka ta shida, gashi kuma ikon Allah mun kammala wannan sauka ta shida, wanda abin da za mu ci gaba yanzu shine sabon karatu. Wato ma'ana in an yi karatun sai a juya. To insha Allah bayan mun kammala wannan, mun kammala sauka, za mu juyo da karatu ranar Asabar. Ranar Asabar, ma'ana gobe da jibi mun yi hutu, amma karatunmu na ranar Alhamis da muke yin fikihu da hadisi za mu yi in Allah ya ranar Alhamis. Amma juyowa ta bakwai ɗin nan za mu fara ranar Asabar insha Allah. Yadda tsarin zai kasance insha Allah zai kasance kamar yadda ake kira ruwayar Hafsu, wadda ita ta bi shuhura a duniya a halin yanzu, ita ce ruwayar da ake koyarwa. Za mu karanta su biyu ko su uku, sannan bayan wannan za a karanta da ruwayatu Warsh, sannan ruwayatu Qalun. To ruwayar Hafsu Duri yanzu za mu karanta da ƙira'ar Abu Amr al-Basri. Ma'ana ƙira Abu Amr al-Basri za mu karanta da ƙira'arsa. A inda suka yi saɓani tsakanin Hafsu Duri Susi, sai mu karanta Hafsu Duri, sannan mu karanta kuma ruwayar Susi, kamar yadda muka yi a sanda muke karanta kira Ibn Amir. Za mu karanta da kira Ibn Amir a yanda Hisham suka yi saɓani da Ibn Zakwan, sai mu gabatar da ruwayar Hisham, sannan mu karanta kuma da ruwayar Ibn Zakwan. To nan ma daman muna yin ruwayar Hafsu Duri, to yanzu kira'a zami ga baki ɗaya. Saboda abin da ya karu gare mu shine kira'a a ruwayar Susi za ta karu. Saboda haka kaga kenan zami ruwayar Hafsu, ƙira'an Nafi'u, ƙira'ar Abi Amr al-Basri. Kuma idan muka zo bayani wannan karatun da zami, za mu kula da ɓangaren tajawidi sosai, domin duba da cewa da yawa wasu ba su riski zamanin malam ba. A zamanin malam ya koyar da tajawidi, ya koyar da Hidayatul Mustafid, ya koyar da a tajwidin Muyassar, ya koyar da Tuhfatul Atfal, duk an koyar na Jamzuri. Kuma malam a zamaninsa har tashi ake yi a ɗalibi ya yi tahalilin aya, ya tashi a karanta aya kaza, ya faɗi duk hukunce-hukuncen tajwidi a wannan ayar. To ganin haka ne aka shagalta kuma da ilimin ƙira'at. To yanzu za mu dawo da ilimin tajwidi. Saboda haka a sanda aka karanta ayoyin nan, abin da za a yi nan gaba, kowace aya za a faɗi hukunce-hukuncen tajwidi da yadda ake tatabiki a ilimin tajwidi, ya ake ɗabbaka wannan harafi, ya ake idigami, ya ake izhari, ya ake gane shi, ya ake gane maddodi. Za mu ba da ƙarfi akan wannan. Sannan abu na biyu, wannan ruwayoyi da aka biya da su kamar guda biyar, to duk wani saɓani wanda yake akwai shi a usul ko kuma akwai shi a farsh, to za a yi shi dalla-dalla, ma'ana usulan da farshen, wanda in kana da hazaƙa kafin a yi sauka ka iya Hafsu, ka iya Warshu, ka iya Hafsu Duri, ka iya Susi. Ma'ana a ilimin kira'at muna da ilimi guda biyu. Ilimin usul shine ka'idodi da suke maimaituwa. Akwai kuma alfarsh, shine kalmar Qur'ani da wannan ƙari'i ga inda ya rawaito yake karantawa, ga inda wannan ƙari kuma yake karantawa. Wannan shi alfarsh baya maimaituwa. To a usul da farsh za mu ba da ƙarfi akan waɗannan ruwayoyi kawai, amma abin da yake saɓanin wannan wanda sauran kira'o'i, a'a, sai dai abin da yake na farsh. Idan farsh kalma ake saɓanin ƙurra'ul ashara, to wannan za mu faɗe ta a sanda za a yi tafsiri. Za a sanda za a yi tafsiri za a faɗi saɓanin ƙurra'u akan abin da yake farsh, amma akan abin da yake usul za mu takaitu ga waɗannan ruwayoyi waɗanda aka karanta. A sanda muka bi saɓanin farsh, to za a faɗi taujihi na lugha na Larabci insha Allah. Abu na gaba shine a sanda muke tafsiri yanzu za mu ba da ƙarfi akan nahawu. Ma'ana in mun karanta aya, ɗan i'irabi na ƙa'idodin Larabci za mu shigar da shi, domin mutumin da ya san ƙa'idodin Larabci wannan zai taimaka masa wurin fahimtar Alkur'ani. To idan muka ja wasu ayoyi za mu yi i'irabin su a ilim a Larabce, wanda hakan zai taimaka wa 'yan uwa su gano ƙa'idodin Larabci. Sannan abu na gaba, za mu yi ƙoƙari 'yan uwa cewa mu haddace ma'anar kalmomin Alkur'ani, kalimatul Qur'an, ma'ana kalmomin Alkur'ani. An ce zalikal kitabu la raiba fihi, me ma'anar la raiba fihi? An gane ko? Al-muflihuna, me ma'anar muflihuna? Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim, me ma'anar sawa'un alaihim? Wa'annan kalmomin Alkur'ani insha Allah abin da muke so kowane ɗalibi in dai kalmar Larabci ce tana cikin Alkur'ani sai ka san ma'anarta. Abin da za mu ƙoƙarin Allah yadda kuma za mu dawo da munafasa akan tajwidi. Shi yasa littafin da muka buga shi na wannan sauka din, Kun san wancan mun yi tarihin ƙurra'u ne, to wannan abin da muka yi shimfiɗa ce akan ilimin tajwidi, shine a cikin sabon littafin Sauka in ya fito nan, in ya fito, mukaddima ce akan yanda ilimin tajwidi ya somo, da yanda sahabbai suke karɓar Alkur'ani a wajen manzon Allah, da lokacin da aka zo malamai suke ƙoƙarin fahimtar ƙa'idodin karatun, har lokacin da malamai suka dinga rubutu, suka dinga rubuta ƙa'idodin nan, har sanda aka sawa irin waɗannan ƙa'idoji sunaye. Ma'ana sura ce wadda za ta wayar da kan ɗalibai su ga yaya ilimin tajawidi yake, wanda wannan zai taimaka kowa ya san ilimin tajawidi insha Allah. Shi yasa galibin Allah da idan muka gama aka ba da littafin, za mu zo mu karanta wannan mukaddima a cikin abin da yake cikin littafin Sauka in Allah ya yarda. Wannan shine ɗan takaitaccen bayani wanda za mu yi karatu na gaban Allah ya yarda. Da kuma abin da nake so nake da ƴan uwa masu himma su daure, idan mun fara, in mun juyo da karatu, masu ƙoƙarin hadda su fara hadda, masu ƙoƙarin hadda su fara hadda. Kuma in Allah ya taimake mu muka samu wata dama, to za mu bayar da wanda yake hadda wata gudunmawa za a bashi in Allah ya yarda. A wannan juyowar, a juyo da hadda, ka yi ƙoƙari ka ga yadda za ka dinga hadda. Kuma 'yan bayanai za su zo yadda mutum zai inda mutum zai ƙoƙari ya ga ya haddace Alkur'ani insha Allah. Wannan jiwon da aka yi juyowa ce da za a fitar da mahaddatan Alkur'ani, za a fitar da waɗanda ike sun san ma'ana Alkur'ani. In je ka jawo ɗan shababu ayar Kur'ani, to in Allah ne zai fassara maka wannan ayar insha Allah. Da fatan Allah ya mana jagoranci wallahi.
Amin. Amin.
Ƙara lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jazakallah khaira jaza'i, Sheikh Dakta. Ubangiji, sai abu na gaba shine ajanda ta huɗu. Ajanda ta huɗu ita ma daga bakin Sheikh Dakta Malam Mujtaba Ibrahim Bakar Ramadan, limamin gidan gwamnati kuma babban malamin shababu. Abu na gaba shine gabatar da darasu da addu'a daga bakin Sheikh Malam Mujtaba Ibrahim Ramadan. Darasu ne.
To yanwa za mu yi darasu kamar yadda daman jiya na yi bayani cewa makaranta Alkur'ani suna da wani tsari da suke kiransa alhalul murtahil. Alhalul murtahil shine idan sun yi sauka, sun karanta sun zo qul a'udhu birabbin nasi, sai su karanta Fatiha, su karanta ayoyi guda, wasu ayoyi daga Suratul Baqara. Ana kiran wannan alhalul murtahil, wato shine mai sauka da tashi, ko ya kare ya kuma koma. Wannan tafarki ne na makaranta Alkur'ani, sunna ce ta makaranta Alkur'ani, wanda ya karanta ka samu wani littafi da magabata suka yi akan ilimin Qur'ani sai sun kawo wannan alhalul murtahil. Imam Shatibi yana cewa wa ma afdalul a'mali illa iftitahuhu ma al-khatami hillan wa irtihalan muwassala. Wa Imam Shatibi yana cewa mafificin wato ayyuka shine mutum ya buɗe daga farkon Alkur'ani hayye hatama, bayan yin hatama kuma sannan ya kuma koma ya kuma kawowa. Wanda na yi bayani cewa wannan suna ce ta makaranta Alkur'ani, wanda kuma suna ruko da wasu hadisai, duk da cewa a wajen malaman hadisai hadisan suna da rauni. Hadisin Tirmidhi wanda aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ayyul amali ahabbu ila Allah, qala al-halul murtahil. Wani aiki ne mafi soyuwa ga Allah? Yace al-halul murtahil, wanda yake ya sauka ko ya kare sannan kuma ya kuma komawa. Kuma aka ce wa mal halul murtahil? Yace allazi yadribu min awwal alquran ila akhirih kullama halla irtahala, ina sauka sai kuma ya koma. Mala irta halla ya sauka shine ya ce min aljinnati wan nas, irtahala sai kuma bismil Fatiha kuma da farkon abin nan. Hakan Ibn Jazari ya faɗa a cikin Annashar, Wanda Hafiz Abu Amr Dani ya rawaito da isnadinsa daga Abdullahi ibn Kathir har zuwa kan Ubay ibn Ka'ab an Nabi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah ya karanta qul a'udhu bi rabbin nas, sannan sai ya koma ya karanta Fatiha, ya karanta kuma ayoyi guda biyar daga farkon suratul Baqara, shine humul muflihun, yi addu'a. Wannan asar din shi ma Ibn Jazari ya fade shi a cikin An-Nashr. Kuma Imam Dani ya faɗa cewa ya kawo hakaito daga magabata suna yin haka. A'amash daga Ibrahim Nakhai sun kasance idan suka yi hatama Alkur'ani suna karanta Fatiha, su karanta kuma ayoyi guda biyar daga farkon suratul Baqara. Wannan sunna ce ta makaranta Alkur'ani. Kuma abin da yake kamar dai at-takabir ne, at-takabir abu ne tabbatacce a ruwaya Alkur'ani. Haka ne irin wannan hatama, duk da cewa hadisan da suka zo akan at-takabir da wanda suka zo akan alhadin murtahil suna da rauni abu da sina'a hadisiya. To mu ma za mu bi sunnar makaranta Alkur'ani, sunnar magabatanmu, za mu yi hatama. Hatama nan in na karanta, ɗalibai za su karanta, sannan kuma mu yi addu'a. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
هدى للمتقين.
هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم. وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله المصطفى الكريم، ونحن على ما قال ربنا ومولانا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين. اللهم اجعل القرآن نورا وشافعا لنا، واهدنا إلى صراط مستقيم بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان والقرآن، وزين بهما منا القلب واللسان، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. يا ربنا يا رب العالمين، أنت ولينا في الدنيا والدين، توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وقائدنا إلى رضوانك مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ذكرنا ما نسينا من القرآن، وعلمنا ما جهلنا من القرآن، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم، اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم، واجعله لنا إماما ونورا ورحمة. اللهم اجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا بشفاعة القرآن يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين. Allah ya gafarta mana, Allah ka latsafa mana, Allah ka yi mana duban rahama, Allah ka gadar da Alkur'ani gare mu ga zuriyarmu, Allah ka sa mu ceton Alkur'ani, Allah ka ba mu ikon fahimta Alkur'ani, Allah ka ba mu ikon karanta shi yadda kake so ya rabbal alamin. Allah ka ba mu fahimtar Alkur'ani, ka ba mu ikon aiki da Alkur'ani. Allah ka datar da mu a bisa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka dora mu akan tafarkin tsira, Allah ka dora mu akan tafarkin tsira, Allah ka dora mu akan tafarkin tsira. Ya Ubangiji, yanda muka karanta wannan littafi naka, Ubangiji, dukkanin abin da yake ya dame mu, Allah ka yi mana maganin sa. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu wadata, Allah ka ba mu wadata, Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah, duk abin da yake ya dame mu, Allah ka yaye mana. Musulmi duk inda yake, Allah ka ladafa masa. Allah, muna roƙonka, musulmai yadda suka shiga wani hali, Ubangiji Allah ka yaye musu. Duk yadda musulmai suke cikin tsanani, Allah ka yaye musu. Musulmai da suke ƙasar Palestine, Ubangiji Allah ka yaye musu. Allah ka kare su a bisa kaidin masu kaidi. Ubangiji Allah ka ba su nasara akan azzalimai. Allah ka ba su nasara akan azzalimai. Allah ka ba su nasara akan azzalimai. Ubangiji, wannan ƙasa ta mu Najeriya, abubuwan da muke ciki na damuwa, Allah ka yaye mana. Yanda fitintunu suka yi mana yawa da kashe-kashen rayuka, Ubangiji Allah ka yaye mana. Ubangiji, dukkanin waɗanda suke neman mu da kaidi, Allah kar ka ba su nasara. Ubangiji, duk wanda mun kai kuka gare ka, waɗanda suke haifan mana da wannan fitintunu, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka jibanci al'amuranmu. Allah ka jibanci al'amuranmu. Allah, muna roƙonka, wannan makaranta, waɗanda suka assasa ta, Ubangiji, abubuwan da muke na alheri, Allah ka gudanar da sadaka jariya gare su.
Malam, Allah ka ji kansa, Allah ka gafarta masa. Wannan alheri da ya assasa, Allah ka karɓa masa. Dukkan waɗanda suka dafa masa, Ubangiji Allah ka saka musu da alheri. Abubuwan da suka yi, Ubangiji Allah ka karɓa musu. Akwai waɗanda da yawa ku iyayen makaranta waɗanda sun riga mu gidan gaskiya, su Alai Shawi Inuwa da sauransu. Ubangiji Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu. Akwai 'yan kwamitin wannan makaranta waɗanda suka taimaka wa malam, irin su Alhaji Aqila Haruna, irin su Alhaji Nazifi, irin su Sani Malam Sani Nana da sauran 'yan uwa da yawa wanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu.